Yau muna 6 ga watan 9 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Allin Bajitami. Ina so in faɗa muku ‘yan uwana Hausawa abin da i faru na taro da Fulani suka yi. Kowa ya ga irin halin ha'ula'i da Fulani suka shiga malamai. Halin ha'ula'i suka shiga. Sun firgita, sun tsorata, sun san Bahaushe no way, no way, no way, irin fita da ake daga masallaci. To no way. To na faɗa muku mutum shida, na tsaya akan Nuhu Ribadu, saura wannan tsinan nan Ayatullahi Khamenei. Ayatullahi Khamenei yana cikin 'yan ta'adda na duniya. Ku tuna Syria. A Bashar Asad da shi da Hafiz al-Assad suna bin addini na Druze. A gaskiyar abin ba ma alawiyin ba ne. Kun san akwai alawiyin, akwai Druze, akwai Thani Ashar, akwai Shi'a. Akwai Alhausawi ya san abin da nake faɗa, in ku ba ku san abin da nake faɗa ba, domin shi yana can a ɓangaren ƙasashen Larabawa. To shi Bashar al-Assad farkon farko ma she doesn't have religion. Bai yarda da kowane addini ba. Hafiz al-Assad al'uban daga ƙarshe ya karɓi ya zama Alawi. Alawiyin suna cikin branch ɗin Shi'a. Idan baka karanta tarihi na addinai, abin da shafi Middle East, ba za ka san abin da nake faɗa ba. Amma waɗanda za su ji magana ta, wanda suna bincike, suna karance karance a al'amuran ƙasashen Larabawa, za su san abin da nake faɗa. Hafiz al-Assad da ya zama Alawi, to su kuma Alawiyin suna tare da waɗanda suke Shi'a na ɓangaren Iran. Akwai irin su Hassan Nasrallah, akwai su Bakar al-Hassan, akwai dai manya-manyan 'yan Shi'a na duniya. To wannan shi Ayatollah Khamenei yana cikin wanda yake da kyakkyawar Iraka da Iran, yana kyakkyawar ilaƙa da Al-Qaida, yana da kyakkyawar ilaƙa da Al-Shabab, yana da kyakkyawar ilaƙa da Hezbollah, yana da kyakkyawar ilaƙa da Houthi. A yanzu haka ƙoƙarin rugujewa Saudiya suke yi. Ku musulmi, musulunci, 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 ku ba ku san ma me ake nufi da musuluncin ba, domin yawancin ku kuna musuluncin babu ilimi. Kuma matsalar da aka samu rashin sanin harshe, harsuna na duniya, ku bibiyar al'amuran na duniya, ya cutar da Bahaushe. A zaburar da yara, a sa su a makaranta. ‘Ya'yanmu, ku sa ‘ya'yanmu a makaranta. Larabci dole ɗanka isa ne. Wallah ba ɗan da zai taso a gidana don ubansa ya iya larabci, saboda iya ƙalubalantar miƙiyansa Fulani. No way! To wannan tsinanne Ayatollah Khamenei shine ubangidan Bashar Asad, ubangidan Hassan Nasrallah, ubangidan Al-Houthi, kuma su ne suka shuka ta'addanci a Iraq, suka ruguje Iraq, suka rushe ta. Mun ga abin da ya faru a Lebanese. Muna jinjina wa Isra'il da ta sa bam ta kashe Hassan Nasrallah. Allah ya saka Isra'il da alheri. Ta saka bam ta kashe manya-manya na 'yan Hamas. Hamas 'yan Shi'a ne da rigar sunna, maƙaryata, tare suke da Iran. Ku daina yaudarar kanku. Hamas ba abin da ya haɗa ta da musulunci. To wannan da kuka gan shi la'antacce shine shugaban Shi'a na duniya, wanda a Zazzagi yaransa ne. Akwai duka wata akwai salary da ake ba a Zazzagi daga Iran. A Zazzagi fa bai yarda da constitution ɗin Najeriya ba, bai yarda da hukumar Najeriya ba, amma ya yarda da hukumar Iran. In ka shiga sitrum ɗin a Zazzagi, tutar Iran ce, ba tutar Najeriya ba, da kuma tutar Fodiyanci. Tsakanin Iran da Fulani an yi ally akan daular musulunci da Fulani suke so su kafa ta ɗan Fodiyo, wanda su kuma Iran suna da nasu interest ɗin a wajen ma'adanai, uranium. Akwai uranium a Najeriya fa da yawa a ƙasar Hausa, wanda bai sani ba sani. Akwai ma a Maiduguri, akwai a Bauchi, inda wannan shi Sanata Shehu Buba yake. To wannan shugaban Iran shi ne i ɗaurewa Fulani gindi za a kafa ƙasar musulunci. Don musulmi Bahaushe isa ne, don musulmi Bahaushe isa ne, duk abin da Fulani suke so su yi ba wani abu ne, jihadi ne na ɗan Fodiyo. Abin da ɗan Fodiyo exactly shine Turji ike. Haka shi ma Shehu Buba ya faɗa. Shi ma Shehu Buba ya faɗa, ya ce jihadin ɗan Fodiyo shi Turji ike yi.
Kwanan nan Malam Nasiru El Rufai ya fito ya faɗi oganka yana cikin waɗanda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda da siya musu abinci. To daga cikin waɗannan malaman dama akwai wanda suka fito suka ce suna ɗaukan biredi su kai ma 'yan ta'adda in za su.
Kuma inda a ce ƙarya yake yi, Nuhu Ribadu tabbas na san sai ya kai shi kotu dan ya tabbatar da abin da ya faɗa, domin ba ƙaramin magana bace ba, ba kuma wai ƙaramin mutum ba ne ya faɗi wannan magana, babban mutum ne, ya kamata a ce ya kai shi, domin wannan magana ba ƙarama bace. Da wani ƙaramin mutum ne ya faɗa da sai a ce ba ta tasiri, amma babban mutum ne, yana da hanyoyin samun labarai daban-daban, kamar yadda mu ma gashi mun samo labarai wanda za ku yi mamakin da ake suke fitowa. To haka Allah ke abubuwan shi. Saboda haka muna nan muna jira da Allah a fito ma al'umma bayani, ba ƙarya ba, ba kuma maganganun fatan baki ba.
Da kyau. El Rufa'i ɗan ta'adda wanda yana da hannu dumu-dumu a ta'addanci, mun san akwai jini na 'yan kudancin Kaduna da na Hausawa da na Kiristoci da na Musulmi a hannun kasurgumin ɗan ta'adda El Rufa'i. Ko da yake na ga 'yan Kaduna kun birge ni, zai yi taro an afka gurin an hana shi taro. To haka ya kamata duk wani ɗan siyasa ba Fulatani in zai taro a ci ubansa. Hausawa ku tashi daga bacci, ko da yake ina jinjina. Ina jinjina. Buhari shine shugaban ƙasa ba Fulatani na ƙarshe a ƙasar nan. Mun gama. Wannan Ayatollah Khamenei, ba Khomeini ba, Khamenei sunansa. Ayatollah Khamenei. Ba za ku iya pronounce ɗin ba in ba ku iya Larabci ba. Khamenei. Mu kuma a Hausa ba mu da kha, muna da ka. Ka ce da ita muke da ita, ba mu da kha. To sunansa Ayatollah Khamenei. Wannan tsinannen albarka su Rabi'u Musa Kwankwaso, su Sunusi Lamido Sunusi, su Shetan of Sokoto a lokacin Bazoum yana mulki a Nijar. Za su tafi ta Sokoto su hau helicopter a sauke su a Murtaniya, an ajiye musu jirgi. Za a ɗauke su, jirgin na Iran ya ɗauke su daga Murtaniya ya kai su Iran. Kun san da Murtaniya da Iran ally ne, domin ai Fulani ne suke shugabancin a can ɗin. Za su je ba biza suke shiga. Sai su je su kwana da kwanaki a Iran su dawo, ba a san ma sun je ba, ko gwamnati ba ta san sun je bare kuma lokacin Bazoum da lokacin Buhari suka yi ta sheƙa ayarsu. A ciko jiragai da Fulani ba an gama musu training a kawo su a sauke su. Ai magana nake dan uban su Fulani su fito man su ƙaryata ni. Su fito dan uban su ƙaryata ni.
Domin wannan ɗan gida ne, kuma da shi ma aka yi wannan mitin. Akwai audios na Fulatanci. Ya ce wallahi da ina jin Fulatanci to da ba ma zan yi mamakin waɗannan hujjojin ba. Abubuwan sun kazanta. Na nemi an fassara mun wasu daga ciki, wasu kuma ina nan ina kan bibiyan fassara musu. Za mu fito muku da audios ɗin da tare da muryoyinsu a lokacin da suke wannan tattaunawa da kiran waya da sauransu. Tabbas akwai ban mamaki da ban al'ajabi a cikin waɗannan tattaunawan, kamar yadda na ji an fara fassara mun wasu daga ciki. Allah Ubangiji kai mana maganin dukkan wanda yake da hannu cikin wannan ta'addanci.
Amin.
Wannan kuma Bashari ne, wannan da ake cewa Bashari Maliya. Ga yanan lokacin da aka harbe shi ne sai ya ɗauko shi ya kawo shi gidan shi ya jinya, aka kwantar da shi asibiti. Yana bayan ya dawo asibiti ya zauna gidan shi ya da sawarkewa. Yanzu ga yanan kuna ji a ƙarshen bidiyon za ku je na cewa yau zai koma gida Zamfara, zai koma wajen mai gidan shi.
Kana kwanta ma don Allah ka duba yadda yaro ya zama fresh. Nan duk kai dan Bashari, Bashari, Bashari.
Wannan faɗan ta'adda ne wanda aka harbe shi, sai Buba Shehu ya ɗauke shi kai shi gidansa. A gidansa aka yi treatment ɗinsa, aka yi komai. Ya warke zai koma gurin Bello Turji a ci gaba da kashe Hausawa da sauran ƙabilan ƙasar nan. Ku tsaya ku ji.
Yau dai Bashari zai bar ni, Allah sarki.
Yau zan koma gida, zan koma Zamfara, zan koma wajen mai gida.
Ka ji ko?
Eh, mai gidan shi dama ka san yaron Turji ne. Yaron Turji ne. To shine mai gidan shi a lokacin. To lokacin da aka harbe shi an kai hari, ina jin ko ƴan sa kai ne suka kai hari suka harbe shi, sai aka ɗauke shi aka kawo shi nan ya jinya. To shine zai koma a gidan Sanata Shehu. Duka waɗannan abubuwan ɗan gidan ne fa ga nan yake ɗauka. Shi ya tuba ne, ya gane wannan abubuwan bai kamata ba, saboda ɗan shi da aka ɗauka ɗan ɗan ya shi aka sa ciki. Abin ya bashi haushi. To shine dalilin tuba shi kuma ya tona asirin waɗannan abubuwa. Wannan kuma passport ne na 'yan ta'adda da ake ɗiba ana kaiwa aikin hajji, domin kada masu je yin passport a kama su, sai shi ya ɗauki ragama yi masu passport ɗin. Ga nan passport da yawa ga su nan. Su fa komai nashi bai ɓoye musu, sai su ne ka san duk ko ta'addanci zaka yi sai ka samu waɗanda zaka yi tare da su. To daga cikin su wani Allah sai ya sa ya tuba ya gane gaskiya. Ku duba ku gani passport ne nan duk na 'yan ta'adda ne ga su nan. Wannan kamar yadda muke faɗa muku, wa shahida shahidun min ahliha. Dan gidan ne fa, dan gidan ne yake fitowa yake tona wannan asiri. Saboda haka ba fitowa za ku kai ku ce mana ƙarya yake ba, a'a, ku kai shi kotu shi kuma ya prove. Za ku ga kuma wasu daga cikin 'yan gidan sun ƙara zuwa sun ƙara tona asiri. Shi yasa ba za ku kai shi kotu ba, kun san haka. To da waɗannan abubuwa da suka gabata ne muke nuna muku wannan hoton ga Sanata Shehu Buba nan Ga Buhari nan, ga Tinubu nan. Yanzu ne muka fahimci cewa me yasa akai lokacin wasu daga cikin gwamnonin da ba sa goyon bayan 'yan ta'addan nan suka yi da Buhari. Aminu Bello Masari ya fito ya faɗa. Wasu gwmnonin ma sun faɗa, kamar shi El-Rufa'in lokacin ya faɗa, ya ce sun yi da Buhari ya bari a shiga dajin nan ai bambadin ɗin duk wani ɗan ta'adda. Ya ƙi yadda. Suka dawo suka ce to a shiga da sojoji a kamo su. Ya ƙi yadda, amma ya buɗe baki ya ce a harba masu shigowa da shinkafa. Saboda ita wannan sana'ar ba ta 'yan ta'adda ba ce. Amma ga 'yan ta'adda a daji, wallahi Buhari ya ƙi yadda, har alfahari suke wai namu ne akan mulki. To yanzu muka gane wannan kalmar da suke cewa nasu ne akan mulki a lokacin. Ga nan alaka ce, ashe ba tun yanzu ba. Kuma dalili kenan abubuwan da suka gabata a cikin wannan bidiyon zai nuna maka dalilin da yasa tuntuna aka kiya kasu, ashe abun can ne. Eh, amma an iya cewa a halbi masu shigowa da shinkafa. Allah sarki talakan Najeriya. Yanzu kuma ga nan cewa ake ma wai ba su komai ba, zalunta su akai. Na yi muku postin bidiyo inda Shehu Buba yake faɗa, yana cewa ku ba abin da kuka yi, ba laifin da kuka yi, cutar kuma akai, zalunta ku akai, daidai ne duk abin da kuke yi. Mu haɗu a bidiyo na gaba.
Da kyau. Wannan kibana ne. Kibana ne. Mun ji abin da gwamnan Zamfara ya faɗa. An hana a yaƙi 'yan ta'adda, ga abin da gwamnan Zamfara ya ce.
Kuɗaɗen da ke ba su a kowane wata, ba wanda ban biya. Record ɗin yana duk wanda yake so ya kai, ɗan jarida ne. Zan iya sa finance su baka record sun duka irin kuɗaɗen da muke. Sannan duka yau ba wata 2 ba, na so sababbin motoci guda 150 na raba ma jami'an tsaro. Duk da ba zan iya sa su ba, ba zan iya hana su. Amma me in tabbatar da cewa nauyin da Allah ya ɗora na hakkin
Kun ji, gwamna ba zai iya sa su ba, ba zai iya hana su ba. Sai fa an je ga 'yan ta'addan za a kashe, sai a bugo wa sojoji a ce kar a taɓa su. Idan aka yi nawa gaba ɗaya mai duka ɗin sai ya bugo ce kar a taɓa su. To waye ministan tsaro? Badar ne. Waye ƙaramin minista? Bello Matawalle ne. Waye national advisor? Nuhu Ribadu ne. A tara 'yan ta'adda a guri guda a ce wai za a samu tsaro, zancen banza ne.
Na yi. Amma duk da haka sai fa abin da aka ce Abuja su, saboda zan gaya maka, wallahi billahi akwai lokacin da sai na zubar da hawaye dan ga abubuwa ina gani cewa mutane ya kamata su kai wa mutane ɗauki, amma ba za su ba, sai sun jira daga Abuja. Bacin irin na'urori da na sa wanda bari ga maka wani abu, wallahi billahi duk inda wani ɗan bindiga yake yawo in ya fita na sani. A wannan zai nuna maka koyo duk inda suka fita muna kallon su, mun sani, mun sani. Amma ba yadda za mu yau da ni mai bada umarni, wallahi ina gaya muku ba za a yi wata 2 ba za mu samu ƙarshen wannan abu.
To kun ji. Ma'anatinsa gwamnatin Fulani wanda su ukun nan su ne ɓangaren tsaro wanda Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka ya basu don a ci gaba da kashe Hausawa, a ci gaba da kashe sauran ƙabilu. Ga gaskiyar nan ɓaro-ɓaro ta fito. Wannan gwamnan Zamfara ne. Gwamnan Zamfara ne?
Bacin haka, bacin askarawa da na ɗauka, na je na ɗauko maharba daga Yobe da Maiduguri. Yanzu haka ina da su fiye da 2,000 da nake biya, na ba su motoci, na sai sabbin bindigogi da makamantansu. Akwai lokacin da suka fara faɗan nan sun shiga Shinkafi. Wallahi billahi ina nan zaune aka kira su cewa dole dole ne su sa ta su yaki.
To kun ji, kun ji. Ya ma ɗebo 'yan sa kai daga Yobe, daga Maiduguri. An fara yaƙi gadan-gadan za a gama da 'yan ta'addan, aka ce su dakata, aka hana su. To kuma menene har yanzu wai wani zai zo ce ai ta'addancin nan ba na kabila ɗaya ba ne? Wanda na ji wani tsinannen albarka ɗazuma a dandalin Yakubu Ɗan Doto yana wannan an sa kabila ɗaya ko biyu ba a yi adalci ba. Ai ga gaskiya nan ta fito ɓaro-ɓaro. Allah ya tona muku asiri, ɗaya daga cikin ɗan ta'adda sun yi faɗa a tsakankaninsu ya tona ‘yan uwansa asiri. Alhakinmu ne. Domin shi ma ɗan ta'addan Allah ne kawai iso itozarta ku Fulanin, itona muku asiri, kowa isan sirrinku.
Irin abubuwan da muke fuskanta kenan. Amma duk da haka, wallahi tallahi Yadda shi yake, kuma ba za mu fasa abubuwan da muke ba don mu tabbatar da cewa an samu zaman lafiya.
Insha Allah. To kun ji.
Sun yi faɗa a tsakan.
To saboda haka irin waɗannan abe ɗaya bayan ɗaya ga su nan, hujjoji, dalilai, wanda kai Bahaushe in ba za ka shiga hankalinka ba, ba za ka shiga taitayinka ba, to har abada ba za ka shiga hankali ba, ba za ka shiga taitayi ba. Har abada. Har abada. Ga gaskiyar ta fito ɓaro-ɓaro. Kowa ya ganta, kowa ya ji ta.
Talk to soldiers.
Ofishin Nuhu Ribadu na aika wa 'yan bindiga kuɗaɗe da kayan abinci. Babbar magana, wai an ce da maƙasau bawa. Kuma wai ana zaton wuta a maƙera, sai kuma ga kururuwar tashin ta can a masaka. To amma tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon ministan Abuja, Malam Nasir El Rufa'i, shi ne ya yi wannan babban zargin mai nauyi a yayin wata hira da kafar yaɗa labarai ta Channels. Yana mai cewar ba shi da shakku kan wannan ikirari nasa, domin yana da ƙwararan hujjoji da suke tabbatar da cewar gwamnatin tarayyar Najeriya ce take kunshe kuɗi da kayan abinci niki-niki tana aika wa 'yan fashin daji da ke kashe mutane a yankunan Kaduna, Zamfara, Katsina da sauran jihohin arewa maso yammacin Najeriya. To amma ofishin mashawarci
Ta sannan a hankali Allah yana nuna gaskiya, Allah yana tona musu asiri ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sannan a hankali. Saboda haka Hausawa a yanzu dai ƙaryar tuka tuka tuk. Duk wannan abin da ake, suna da buƙata ta kafa ƙasar ɗan Fodiyo. Akwai jihohi 19 wanda su Fulani suke ce sun gama da su. To su yanzu abin da suke so a cire ma Yarabawa, domin Ilori tasu ce, a cire Ibo su haɗe da Nijar su kafa daular ɗan Fodiyo. Su abin da suke so kenan.
2027 tana zuwa. Inda muna da hankali ko ba za a sayi wasu daga cikinmu ba. Me na lallashi? Kuma in Najeriya kuke so a raba, to wai menene ma a Najeriya da ba za a raba ta ba cikin salin alin? Ku raba mana ita ba a kashe kowa ba, kowa ya tafi. Inyamurai su tafi su yi ƙasar su, Yarbawa su tafi su yi ƙasar su, mu mu zo mu yi daula Usmaniyan mu.
Ga abin da suke so. In za ku shiga hankali, jihohi 19 sun riga sun gama da su. A tattauna da suka yi a yau, saboda suna so su yi wata babbar ƙungiya wacce za ta zamanto ta fi ma ƙungiyar kan tasiri, abin da suka shirya kenan a yau ɗin nan. Cewar dukka Fulani su haɗu a kafa ƙasa ta musulunci. Me ƙasa? Za a shari'ar musulunci a duka waɗannan jihohi. Hatta a Taraba sun ce suna da inci, bare kuma dama sun ce Adamawa tasu ce, ai sunan garin ma Adama. Za a kafa shari'ar musulunci a Gombe, a Bauchi, a Adamawa, bare kuma Neja, hatta Taraba, hatta Filato. Ambition ɗin da suke ciki kenan. Jiha ɗaya ce suka ce za su samu ƙalubale, ita ce Benue. Amma Ilori wannan duk ba su da matsala. Sun ce idan aka sa shari'ar musulunci ta yi ƙarfi, ta zama kotun nan ta musulunci ta fi kowace kotu ƙarfi. Daga nan a zaɓi mutum ɗaya musulmi wanda zai ka magana da yawun musulmi gaba ɗaya. Idan abu ita so ƙungiyar kan ita ce magana, wannan musulmin in yi magana sun ce su ne majority. Duk da wani ya tahi ya ce Hausawa fa ba su goyi bayan mu ba. Hausawa fa ba za su goyi bayan mu ba, sai wani ice ai addini za a tsaya, an ce su koma masallatai. Suka ce akwai 300,000 duk sati a masallatai, akwai 500,000 a manyan masallatai. Wannan kuɗin a yi amfani da shi. Ashe kaf 'yan agajin nan ba Bahaushe ko ɗaya, ashe duk sojoji ne muke hauka. Duka 'yan agajin nan sojoji ne. Sojojin da Fulani suke da shi, banda na Bello Bodejo, banda waɗanda suke jeji, duk waɗanda suke zagaye da malaman nan sojoji ne, sun fi 5,000. Idan gwamnatin ƙasar nan da ƙungiyar kan za su tashi su tashi, idan Kiristoci za su buɗe ido su buɗe ido, idan Musulmi za su buɗe ido su buɗe ido. Abin da ake shiri a ƙasar nan mummunan abu ne. Yau aka gama wannan mitin ɗin. Suka ce idan aka yi haka za a ƙarfafa Hizba, za a ƙarfafa Hizba ya zamanto wannan mutum ɗaya suka zaɓe shine shugaban musulmi na Najeriya gaba ɗaya, da kaɗan da kaɗan ya zama shugaban musulmi na Afirka. Hatta Nijar wannan mutumin za a je a ce musu ya zama shugabanni da Nijar da Najeriya da musulmin da suke Kamaru duka a haɗa su, domin an ce akwai Hausawa. Wani ya tahi ya ce musu Hausa ba su yadda ba. Suka ce wannan matar ana nan ana neman yadda za a yi a kashe ta a huta. In an kashe ta zancen gwagwarmaya ya ƙare. Haka suka ce. To kun san ikon Allah, kana taka Allah na tasa. A bambance-bambancensu aka samu bambanci, wasu 'yan izala suka ce ba su yadda 'yan Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya su shugabance su ba, suka ce wannan kafirci ne. A nan sai da aka yi kusan dambe, wannan izagi wannan, wannan izagi wannan, wannan ice da wannan kafiri, wannan ice da wannan arni. Sai wani ibuɗe baki ice, abin da muke faɗa muku kun ƙi ku yadda, ku a junan ku ma ba ku haɗe ba, bari har ku ce za ku ja kan Hausa, ba Bahaushen da zai yadda ibi ku. Masallatanmu ba kwa ga yadda suke. Buɗar bakin Gumi sai ice ai yanzu an ce za a shigo da biskit da halawa, ai Bahaushe in dai za ka bashi to kamar ɓera ike. Nan maimaita maganan abin da Gumi ice, Bahaushe in za ka bashi kamar ɓera ike, ku yi tarko tuni za ku kama shege. Ku bashi mace ko ku bashi kuɗi, ko ku nemi aiki mai gwaɓi ku bashi, in ta kama ku kai sa aikin hajji da umara. Wa'annan ba wuya ba ne. Wannan matar ita ce hatsabibiya, amma mazan ba mu da matsala da su. To ban san renin da isa Fulani suka rena mazan Hausawa ba. Wannan kwaɗayi da kuke ku mazan Hausawa na kuɗi, ku san darajar kanku, ku san mutuncin kanku, ku kare kanku. Na'am, sun faɗa sun ce kuna fica daga masallatai. An faɗa. An faɗa, an ce hatta kisan da aka yi a masallaci bai tsorata ku ba, kun bijire musu da zancen masallaci. To a cikin dokar da za a saka idan aka yi wannan babbar ƙungiya, ba dan Allah ya ruguza su ba, doka duk wanda i sallah a gida, a dawo da dokar da ɗan Fodiyo isa, duk bahaushen da i sallah a gida a rufe shi, aka ce ba za a iya yanka shi ba wannan karan, a rufe shi, a sa mar guba a abinci a prison din ya mutu. To duk wanda za a bai kuɗi ko a baka aiki ko a baka mace, to ka sani ga zaman da aka yi saboda ku mazan Hausawa. Sun ce mata su ne hatsari. Dama su Fulani abu uku suke tsoro a ƙasar Hausa: malaman addini na Hausawa da maƙera da mata. Waɗannan su ne abin fargaba a cikin tafiyarmu. Kuma har yanzu sun nuna wani baƙin ciki da alhinin Hausawa musulmi da Kiristoci an haɗe. Wani abu yana ɗaga musu hankali. Wani ice hatta 'yan gargajiya kuma suna nan suna ji in ina yin live, domin sun faɗa sun ce ta ce da 'yan gargajiya aka je Sokoto aka yi asiri. Sai wani ice tana wasafa kabarurruka a ina ta san gurin in bata zo ba, ba 'yar Sokoto ba ce. Tabbas ni ba 'yar Sokoto ba ce, amma wallahi tallahi duk inda kuke bauta ba inda kafata bata je ba. Kabarin ɗan Fodiyo ne akan na rantse ba zan shiga ba, amma duk ƙasar kabarin da kuke bauta wallahi mun ibo ta, kuma mun karya asiri, kuma ƴaƴanmu ba dai ku mulke su ba. Kuma a ƙasar nan ba ku isa ku raba kan Bahaushe musulmi ko Kirista ba, ba za ku raba mu ba. Idan Kirista da kuke jin tsoro cewar za a iya fito da Kirista daga tsakiyar Najeriya, idan Kirista i shugabanci kun shiga uku, kun kaɗe, domin yanzu an haɗe tsakanin Hausawa da Kiristoci. To yanda za a yi a raba kan Bahaushe da Bafulatani, a raba kan Bahaushe da Kirista a haɗa shi da Bafulatani, in kamawa ta yi a yaƙi na addini a haɗa yaƙi tsakanin Hausawa musulmi da Kiristoci. Wannan abin ba zai yiwu ba, ba za yiwu ba. Kuma a ciki hatta Yariman Bakura ya fara yin videos yana yaɗa shi a Nijar, yana Kiristoci da Yahuda ne suke kashe Hausawa. Na ɗora shi a Jaruma, ba hina maimaita ba, na ɗora shi. Matasan Hausa da kuka bijirewa malaman Fulani, a gaskiya ne muku jinjina, ne muku jinjina marar iyaka.
Dan Allah, dan Annabi, yan arewa Ku je ku zaɓi manyan kudu, ku ce dan Allah a zo salin alin ana shan shayi a raba ƙasa. Mun gaji. Ku ƙyale mu, ba talauci ba, ƙyale mu da talauci. Amma a ciki muke. Ku ƙyale mu mu zo mu ga in an raba ƙasar yanzu, mu ga wani wanda zai zo a nan gun kuma mun san shi, ya san iyayensa da garinsu, ya zo ya ce mana zai ci gaba da wannan mana wannan hawan kawarar.
Yadda ake.
Ya ga kuma yanda za mu yi.
Kyau. Akan wannan cin uban ɗan Fodiyo da muke, in an raba ƙasa ba za mu iya magana ba a nusunsu. Ai ba za a raba ƙasa ba, ku za a raba da ƙasar. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun fice daga ƙasar Hausa, za ku fice daga Najeriya gaba ɗayanta. Abin da ba ku sani ba ne, akwai matsala. Abin da ake so fa a faɗa mana, a ce kar mu yarda Kirista shugabance mu. Kun ji abin da ake so a yi wutsuba.
Da in zaɓi har neman adalci ta sanadiyar shi in samu duniya in ji daɗi, gwamma in zaɓa musulmin da ta sanadiyar shi zai cutar da ni har ya sanadiyar barin duniya ta.
Jama'a kun ji? Wannan wutsubar za a yi ka yaɗa muku. Da ya zaɓi arne, ya mar adalci, ya ji daɗin duniya, gwara i zaɓi musulmi, ya azabtar da shi imar sanadin mutuwarsa. Wannan fa ba don gwagwarmayar nan ba, akwai bahaushen da za a iya wanke masa ƙwaƙwalwa yau da gobe, yau da gobe yadda. Tsaya maimaita muku ji, ku kashe kunne ku ji.
Da in zaɓi har neman adalci ta sanadiyar shi in samu duniya in ji daɗi, gwamma in zaɓa musulmin da ta sanadiyar shi zai cutar da ni har ya sanadiyar barin duniya ta.
Kun ji. Allahu akbar suka ce. Wannan masallaci ne na Fulani da su zaɓi arne yi musu adalci su ji daɗin rayuwar duniya, gwara su zaɓi musulmi ya azabtar da su yi musu sanadin mutuwarsu. Wannan irin addini ne to wannan? Kun ga wannan literally ana nuna muku wannan kisan da ake hisa ba za ku iya komai ba, domin an kashe ku za ku ce ai musulmi ne. Amma wanda ba musulmi ba zama shugaban ƙasa, yi muku adalci, ƴaƴanku su yi ilimi, ku karatun addini, ku san Allah, ku san manzan Allah, ku mutu a hanya mai kyau ta manzan Allah. Ba a so ku yi wannan. Gashi ya faɗa. Kun taɓa ganin wannan a duniya a ce da ka zaɓi arne? To kenan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tura yarsa da sirikinsa gurin sarkin Habasha Kirista mai adalci, kenan bai iya ba. Dan kusan ba musulunci suke ba. Ku tuna fa ƴan uwa na Hausawa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fa yarsa ta cikin sa fa tura gurin sarki Najashi, sarki Kirista na Habasha, ya ce ku tafi gurinsa, sarki ne mai adalci, zai muku adalci. Da azaba ta azaba a Makka, ana kashe su, ana azabtar da su, shekarar da Abu Talib da Khadija bint Khuwailid ta rasu, Amal Hizn, haka itura yarsa ta cikinsa da sirkinta suka tafi ƙasar Habasha, sarki Kirista mai adalci, i ba su mafaka, i ba su gurin zama, ya kare rayukansu. Akwai ma sauran masallatansu yana nan a Habasha. To don haka za ku san ƴan uwana Hausa ba fa musulunci ake ba. Ba musulunci ake ba. Ba musulunci ba ne. In musulunci ne ba za ka ce da ka zaɓi arne ya maka adalci ka ji daɗin rayuwarka, gwara ka zaɓi musulmin da zai azabtar da kai yi maka sanadin mutuwa. To wannan wani addini ne? Ana so a ziga ku, a haɗa ku faɗa da kiristocin tsakiyar Najeriya. Sun faɗa sun ce da Hausawa musulmi da kiristocin tsakiyar Najeriya sun haɗe kai a raba, a haɗa faɗa, a haɗa gaba, a zubar da jini. Gashi?
Da in zaɓi har neman adalci ta sanadiyar shi in samu duniya in ji daɗi, gwamma in zaɓa musulmin da ta sanadiyar shi zai cutar da ni har ya sanadiyar barin duniya ta. Akida kenan. Alwala wal bara wanda ya gane ta kai. Duk wanda ya gane alwala wal bara wannan shine fahimtar shi.
To ku kula, alwala wal bara har a Saudiya yanzu an daina karantar da ita. Alwala wal bara saboda dama ƙarya ce, ba musulunci ba ne, ƙirƙiro ta akai don a haɗa faɗa tsakanin musulmi da sauran mabiyan addinai daban-daban. Ƙarya ce alwala wal bara. A Saudiya an cire ta, ba a karantar da ita.
Ire-iren wayannan abubuwan sai kun kalle su. Da mutane sun gane wannan, da har wannan rigimar da ake kai da Malam Sani a Jingir, wallahi da ba ku yi rigima da shi akan wannan abun ba.
Idan kun zaɓo musulmi mugu, me amfanin musulunci shi gare ku? Me
To alhamdulillah. Kun ji ko?
Amma sai da su Abdul
Sannan a hankali gaskiya za ta yi ka fitowa. Hausawa ya kamata Kuma nutsu mu halkanta. Mutanen nan bautar kabari suke, ba musulmi ba ne. Ku ji tsoron Allah, za ku haɗu da fushin Ubangiji. Ana kashe mu, ana yanka mu, ana ƙona mu, kuma amma ba ma iya komai akan an ce musulmi ne, wanda kuma mutanen nan su suke wa addinin musulunci zagon ƙasa.
To an sa hadda sarkin musulmi. To sarkin musulmi, jama'a, yana daga cikin waɗanda ke ha'inta musulmi, ba ku gane ba. Akan dukkan munasabar da ta taso sai an haɗa da shi wajen a ha'inci musulmi. Don haka ba amini ba ne akan duk abin da zai zo ya faɗi. To haka nan su Ɗahir Bauchi, haka nan su Dr. Ahmad ɗan gidan Gumi, waɗannan duk bulk of macuta ne, dukkansu waɗannan 'yan iska ne, macuta ne waɗannan gaba ɗayansu. Babu wani wanda kuɗi ba sa juya mishi alƙibla. Waɗannan guda uku, da sarkin musulmi, Ɗahir Bauchi da Dr. Ahmad ɗan gidan Gumi, duk waɗannan kuɗi na juya su. Da haka waɗannan ba amintattu ba ne a wurinmu da wai har za su fito su yi magana, shikenan wai maganarsu ta zama hujja.
To, musuluncin da ake yaudarar ku gashi ya fito ɓaro-ɓaro.
Yadda kuka tawassuli da Shehu, haka Abu Jahal yaka tawassuli da Lata da Uzza da Hubal da Manata. Don haka in Abu Jahal suna da Lata da Uzza da Manata, kuma kuna da abin da ya tsaya matsayin Lata da Uzza da Manata. Kaburran nan na Shehu da Abdullahi da Muhammadu Bello da kuke bauta ma, daidai suke da abin da mushrikan farko suke bauta ma. Da Lata da Uzza da ɗaya ne. Wanda ya kai garawa ga kabarin Shehu da wanda ya kai garawa ga Lata da Uzza, uwarsu ɗai ubansu ɗai. In akwai mai bambanta ya kira mu, mu zauna ya bambanta mana. Ya kawo bambanci, duk gudana. Wanda ya kai garawa ga kabarin Shehu mushriki ne. Wanda ya kai garawa ga Lata da Uzza mushriki ne. Kuma hukuncin su guda. In baka yadda ba, ka zo a yi karatu da kai.
Kar ku manta 'yan uwanmu da aka je masallaci a Katsina aka yanka su yankan rago mutum 32. Ba mutumin da ya fito a ƙasar nan yi ta'aziyya. Ƙasashen waje suna so su yi ta'aziyya, sun rubuta sun komai da komai, suka doko nan Najeriya, aka rasa wanda zai faɗa musu gaskiyar me ike faruwa. Daga ƙarshe na ga Al Jazeera English, wannan Ahmad Idris ya zo ya yi ƙarye-ƙarye, wai ba a san ma waye bandi waye ba bandi ba, wai akan ma'adanai ake faɗa, wai faɗan manoma da makiyaya ne, wanda kuma faɗa ne na ƙabilanci. Abin da ike faruwa a Najeriya faɗa ne na ƙabilanci.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na kwaɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi, a bashi.
To kun ji. Wanda irin musulunci za a yaudare ku da shi? Hausawa, ku tashi, faɗan ƙabilanci ne. Ku tashi.
Gwamnati ne ba za ta yadda a ci gaba da ba 'yan ta'adda kuɗi ba, don wasu gwamnoni na amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya.
Ga abu nan ɓaro-ɓaro. Ku sani ‘yan uwanmu, akwai ƙabilanci. Faɗan ƙabilanci ne, yaƙi ne na ƙabilanci, kowa ya nemi bindiga. Fulanin cikin gari su za mu fara kashewa. Hausawa, na faɗa, na faɗa, ku fara kashe fulanin cikin gari shine mafita. Faɗa ne na ƙabilanci. Shugaban DSS ya ce kowa ya nemi bindiga a yi man rijista. Christopher Musa ya fito ya ce kowa ya nemi dabarun yadda zai kare kansa. Sai an fito ɓaro-ɓaro an faɗa muku ici ku fiƙe ku caka wa Bafulatani. Adda ku falla kan Bafulatani. Yarinya ɗan makaranta ku sare ƙafofinta. Mai tallan nono ku falla kanta. Wannan shine mafita. Faɗan ƙabilanci ne, in ba haka ba sai sun ƙare mu ƙaƙat. Wa shirya wannan faɗan ƙabilancin?
Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu. Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku.
Da kyau. Ina tsammani wannan ya zama ɓaro-ɓaro. Ga gaskiya nan ta fito. Kai. Allah ya ganar da Bahaushe ka fara ɗaukar fansa.